Gagara sai gaya mai ƙarhi Mamman. Ga maza sheƙawa mai ƙarhi Mamman. Gaishe ku. Gagara na Alhaji Hussaini Abubakar na Kaduna. Na Kaduna mai jin daɗin zama da Alhaji Ali bai rena ba, Ali bai rena ba ɗan nuha, bai rena girma ba. Don Allah yara ina Alhaji Sabo yayi.
Masu kallon mu a koda yaushe da kuke biyo mu, alhamdulillahi. A yau wato za ku gani da ni da wato sarkin yaƙi Ashafan Kiɗi Ɗan Bube. Kamar yadda kuka ji mu a baya da daɗewa dai zan ce ma kafin mu samu tattaunawa da Ashafa, amma kafin mu shiga hirar da za mu taɓa da ni da Ashafan Kiɗi Ɗan Bube, yanzu za mu ba Ashafa dama ya ɗan yi wa masu saurare sallama da kuma inda aka haifi Ashafan Ɗan Bube za mu ji kafin mu ɗora hirar da muka ɗora. Ashafa, me za ka ce wa masu saurare?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman mutanen Najeriya masu ra'ayin wasanninmu, barka da safiya, barka da warhaka, ina ma kowa fatan alheri. Daga kan Kudawa zuwa Jamawa zuwa Gurumada, to ga na Ali ɗan Bube. Masha Allah.
To Ashafa, misali alhamdulillah kamar yadda kai wannan gabatarwa kuma kai wa kowa da kowa ɓangaren kudu, Jamus, arewa kai musu wannan sallama. Ashafan Kiɗi Ɗan Bube, duk da wasu sun riga sun sani wasu kuma ba su sani ba. Ashafan Kiɗi zai iya gaya wa masu saurare cewa Ashafa a ina aka haifa Ashafa.
To ni ainihin mutumin jihar Zamfara ne.
Na'am.
A Zamfara local government ɗina Talatan Mafara. Insha Allahu ita ce local government ɗina. An haife ni a cikin garin Ɗan Gulbi, wani ƙauye da yake gabas ga Jangebe. Insha Allahu na aka haifi Ashafan Kiɗi Ɗan Bube.
To, masu kallo kun ji ɗan takaitaccen bayani daga bakin Ashafan Kiɗi Ɗan Bube a wannan lokaci. Amma kafin mu shiga hirar da za mu yanzu ga baki ɗaya, Ashafan Kiɗi, akwai wani abu wanda da yawa mutane wanda suke ta ji a duniya. An ce Ɗan Gulbi, an ce Musan Ɗan Gulbi, an ce Buben Ɗan Gulbi. Muna so yanzu Ashafa a duniya ya gaya wa waɗannan tirik ɗin gabaki ɗaya. Yaya suke, wane ne wa, wane ne ƙani, waye, kowa dai an ji an san gida ne dai gabaki ɗaya. To amma da yawa wasu sai ka ji ana bambanta ana cewa a wani an ji mun ce Ɗan Gulbi kaza, wani Musa Ibrahim Ɗan Gulbi, wani waye kaza kaza. Amma kafin mu shiga cikin hirar da za mu yi, muna so Ashafan Kiɗi ya bambance ya gaya mana ainihin alakar wannan gida tukunna kafin mu ɗora hirar da za mu ɗora.
To alhamdulillah Musbahu, kamar yadda kai wannan tambaya, ba ƙarya haka take.
Na'am. Na'am.
Ka ji ko a waƙa nakan ce a Kanon Dabo jami'ar 'yan dambe.
Na'am.
Na ce ma ciyaman Ɗan Litini ban yi hasada ba Ɗan Liti, amma kuma Ɗan Gulbi jami'an mawaƙan dambe.
Na'am.
Saboda me yasa na faɗi wannan kalma?
Na'am.
Ɗan Gulbi dai an kai Alhaji Ibrahim Ɗan Gulbi mahaifinmu.
Na'am.
Aka yi Alhaji Musa ɗan ɗan shi. Aka yi Bube ƙanan shi. Duk dai a Ɗan Gulbi. Na taso ni gani a Ɗan Gulbi, Rabson a Ɗan Gulbi, Yusufa a Ɗan Gulbi, Sufiyanu a Ɗan Gulbi. Yanzu fa na wannan magana da nake ma. To kaga dole in ce Ɗan Gulbi jami'an mawaƙan dambe.
Gaskiya ne.
Na ce a maganar kar in faɗa su ce ne zambo.
Eh.
Za ka ji a kalmar na ce kar in faɗi wasu ce ne zambo.
Na'am.
To yanzu in ka tsaya ka duba a ce Alhaji Ibrahim Ɗan Gulbi, Musa Ɗan Gulbi, Bube Ɗan Gulbi. Uku kenan ko?
Uku kenan.
A cikin gida ɗaya ne kuma.
Eh.
A cikin gida ɗaya ne, kar ka ce wai a'a wani a'a a gida ɗaya ne.
Na'am.
To aka zo sai aka sami Ashafa.
Na'am.
Na fitar da Yusuf, na fitar da Rabson, na fitar da Sufiyanu. To a zan yi ni ko ba zan ce Ɗan Gulbi jami'an mawaƙan dambe ba?
Gaskiya ne.
Kuma duk a gida ɗaya.
Eh.
A gida ɗaya ne.
Na'am.
Da Bube da Alhaji Ibrahim Ɗan Gulbi wa da ƙani ne.
To.
Alhaji Musa Ɗan Gulbi matsayin ɗaya yake gare su. Ni kuma matsayin yayana ne. Kuma jini ɗaya ne, kar ka ce wai a'a wai ko irin Kalar dangin nan.
Eh.
A'a, jini ɗaya ne. Da mahaifin Alhaji Musa da mahaifin babanmu da shi da Bube wa da ƙani ne. Kaga ya wuce kalar dangi.
Ya wuce kalan dangi, gaskiya ne.
To abu ɗaya ne. Kai Abu Waziri ma, Allah ji kan musulmi, daga gidan mai hita.
Shi Abu Waziri.
Insha Allah.
Na'am.
Insha Allah. Dan uwa ne na jini.
Eh. To a shafa misali abin da yake ta abin nan a duniya, za a ga cewa yanzu kamar mu ce ɓangaren kiɗan dambe a Najeriya, za mu ce duk inda ka zaga za ka ga gidan ɗan gulbi a wasu ɓangararen kaɗan da kai ko da ba sa ɓangaren za ka gan su wasaran sun shigo ɓangaren a wannan lokaci. To kuma mun ga cewa a shafa a wannan zamani kamar su ainihin iyayenku wanda suka ɗora ku akan wannan turba misali ta tarihin wasan gargajiya ga baki ɗaya, mun ga a yanzu kamar kun zaunar da su ne ma ga baki ɗaya su su huta ko kun karɓi yaƙin, kuma mun ga har yanzu ƙara tace wasu yaran kuke kuna fitar da su. Ba shafa me zai gaya wa mutane da wannan ƙoƙari da suke?
To alhamdulillah, shine nake gaya ma jami'a ce. Idan ka duba gani, Bahaushe yakan ce ba dan mai koyo ba da gwani ya ƙare. Mu iyayenmu da suka taso sun nuna mana cewa mu zo mu yi wannan sana'a, su koya mana ita don yau da gobe. Kila wataran su ne, wataran ba su ne ba. Ko me kake yi, bare irin sana'a tamu, kana son ka samu magaji. Yanzu ka diba gidan Shata, ba ni dai ban san mai waƙa ba. In ka duba gidan Ma'azu, akwai sun fara yi, abun ya zama masu abun nan, su ma dai duk abin ya zo dai ya zama. To ba mu son irin wannan. Kaga yanzu kamar shi marigayi Abu Waziri da Allah ya mai rasuwa, an zauna an kai ta tunanin ya za a yi, ga dan gulbi, ga Alhaji Musa, ga Baba Bube, duk aka tsaya aka ta tunanin waye zai ja gaba. Yana da waziri. To akwai yan matsalolin da aka wazirin nashi ba ka rasa ba. So ko ni da shi Abu Waziri ya taimakon koke na irin wannan matsaloli na wazirin shi. To amma dai a ƙarshe sai aka samu aka yi mafita, aka fitar da Abu na Abu. Kana jin ana Abu na Abu. To shine mu kuma da muka taso muka koyi wannan, shine zaka ga ni a yanzu haka kai ka san yana iya hitar da mutum biyu in zan hitar da su.
Gaskiya ne.
A waƙa dai yanzu ina iya ware mutum biyu in ce su je su a cikin tim ɗina.
Cikin tim ɗinka wanda kake Na'am.
Ka kula, mu mawaƙan dambe, ina ganin har yanzu har gobe babu wanda ya yara na. To gado na yi, saboda lokacin su mahaifan nan na suna lokaci ko kuma suna yi yin abin da gaske da gaske, sai ka ƙirga mutum sama da 20 bayan su. To ni kuma haka yanzu ga nan alhamdulillahi, za a ga in ka ga yarana sun zauna, za a ga mutum 17 ne ko sha wani abu da a bayana. Kaga Abdullahi yana iya waƙa, ka kuma gani yana yi.
Gaskiya ne.
Babban yaya yana iya waƙa. Kaga ko yanzu Allah ya yi wani iko ne, to ni ma fa insha Allah na babbaya.
Gaskiya ne.
To haka rayuwa take son ko yaushe ka gane cewa kila in kai ne yau ba kai ne gobe ba. Shi yasa muke waccan tarbiyyar da suka dora mu, mu ma mukan ƙoƙari mu gane cewa ga wani mun dora wasu.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To a shafan kiɗi idan ya fito filin waƙa ya zauna, idan ka waiwaya bayan ka kaga wannan bataliya taka da ka shirya a baya wanda ake dukan kalangu, in ka zo wanda kai jin kunne ma mutum bai yi saboda kayan kiɗi da wannan, ya a shafa yake ji a ransa?
To Musbahu, akwai lokacin da idan na fara waƙa suka miƙe. Yanzu jiya akwai wani kiɗa bayan ka hita aka yi shi. Da Allah ya sa ka da aka yi wannan kiɗan, ka san shi kiɗan Mamman, duk mawaƙin Najeriya na waƙan Mamman, amma in ka gani za ka ji kowa da irin yadda yake yin nashi.
Gaskiya ne.
In ka kwatanta Labaran Galadima, mawaƙan dambe na Kano, za ka ji ya ɗauko ƙiryan nan dai guda ce, amma dai shi can wurin tashi fasaha daban, irin su mai gida Auta, irin su Baba Dan Moyi, irin su yaya na Mamu da Kano ma. Amma shi yayin mu da Kano ma za ka ji abu ɗaya muke yi, sai dai dole sai ka ɗan ji Bambanci.
Bambanci.
To amma dun Najeriya yanzu gare mu, mu mawaƙan dambe, in dai ba mutumin gidanmu ba mai ma kiɗan Mamman.
Ka ji kalangu ya tashi. Ni fa yana kiɗin Mamman. Na yi son sai na ga kowa ya kwanta kwance da kalangu ana bugawa.
A ƙasa.
Yawa, a gane sarkin ne. Ai ba a sarkin yaƙi da rago.
Gaskiya ne.
To ni na yi son sai ayin kiɗin Mamman kowa ya yanzu jiya babban riga nasa. Amma jin ni kaman kaina kaman wani hayaƙi yake. Waƙan da ke na ajiye makirfon na aishi kalangu. A haka da muka burkiɗa da ni da Audun Layi da babban yaya da Tsalaha da waye. Ka gane ko? Saboda shi kiɗin Mamman wani kiɗi ne wanda duk Najeriya. Kalmar nan dai guda ce.
Na'am.
Amma dai idan ka haɗa za ka ji tawana daban, tawana daban, tawana daban.
Gaskiya ne. To a shi ba misali mun ga da duba da cewa kamar yadda Mamman ya tashi a duniyar dan ba aka san Mamman, kuma idan aka je ana kiɗansa duk wanda ya zo ya saurara dole sai ya tsaya ya ji wannan kalangu da ake bugawa a damban a Mamman. To mu dawo da wannan zamani a shafa yanzu a wannan zamani mun ga cewa akwai yara matasa wanda suke tasowa wanda suke dambe a wannan lokaci kuma suke jarumta a wannan lokaci. Yaya a shafa zai kwatanta wannan jarumta da yanzu da ta yanzu da wayancan?
To Musbahu, ni daga sama sama ma na kalli damben Mamman. Don me zan gaya ma daga sama sama? Lalle tabbas na ga damben Mamman ba zan iya ƙirga ba. Amma sai in ce ma daga nan sama sama. Mamman jarumi ne. Yan damben mu na yanzu akwai jarumai. Amma kash abu ɗaya zuwa biyu. Shi dai dambe yau duk abin da za ka yi, ba ko dambe ba, duk abin da za ka yi yakan so ka bashi muhimmanci.
Gaskiya ne.
Dambe ya ci gaba. Za ka je wannan jarumi, wannan jarumi, sai ka zo sati biyu, sati biyu a ba kuɗi. Haka ne?
Haka ne.
To amma za a ga mutum ya je wai kai a matsayinka na jarumi sai ka kai ƙarfe 6 ma baka hito dambe ba. Ina jarumta take?
Babu. Gaskiya.
Ina jarumta? Babu ta. Amma kana jarumi kyanta duk wanda zai zo gidan dambe isko ka kawai tuɓe da riga. A gane kai jarumin ne.
To a shafa baka ganin cewa lokaci ne ya canja wanda ba za ka haɗa damben yan na da da na yanzu, wanda da a da jarumta suke nema, na yanzu kuma an ce tunda zamani ya canja kuɗi suke nema?
Musbahu, yanda zamani ya canza suna neman kuɗi, haka ya kamata su ma ƙara canza sana'ansu. Kaga kar ka manta, ni na ga damben Ashiru Horo. Ka kausan duk Najeriya an san Horo jarumi ne.
Gaskiya ne.
Haka Shagon Mada. Duk Najeriya in dai kana kallon kai ba Najeriya ba har ƙasar waje. In dai kana kallon dambe ka san Shagon Mada jarumi ne.
Gaskiya ne.
Haka ne? Idan kai Guru Maɗa, Allah ji kan Bahagon Dutsen Mari. An san jarumi ne. Amma wallahi na sha lokacin da za mu haɗa ko kayan waƙa ba za mu gama haɗa ba, Bahagon Dutsen Mari ya tuɓe. Horo ya tuɓe. Shagon Mada ya kawo gari. Saboda da ka zo mutum zai damba ɗaya, biyu, uku. Shi ne jarumi. Amma yaushe za ka samu ci gaba ga sana'a ka kuma ka mai da ita baya?
Gaskiya.
Ai wannan mai da baya suke ba wai wani abu ne ba.
Gaskiya ne.
An ci gaba amma su suna mai da abun baya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai ba da 500 don ka kalli a shafa. Sai na je na yi zamana na kiwaka sai ƙarfe 6:30 sai in tawo an shi makirfan. Yanzu in ka kasa 'yan kallon Katsina kashi 100, wallahi 60 don waƙan nan suke zuwa.
Ko ba idan ba ba su.
Ko ba a dambe ba za su damu, za ka je ai mun sha waƙa. To shine sa wani lokacin za ka ga kamar na sha ƙwaya. In yi masu waƙa in biya su.
A tashi a tafi.
A tashi a tafi.
To a shafa da yawa akwai mawaƙa dambe wanda kuke gabaki ɗaya za mu ce a Najeriya, wasu da yawa za ka ga kamar masu kallo suna danganta wasu mawaƙan da cewa a'a mun gane wani ba are ne, mun gane wani ba kude ne, ko mun gane wani ɗan gwamnati maɗa ne. To ko a shafa shi akwai ɓangaren da ya ɗan karkata a wannan lokaci?
Ina wannan rashin sanin aiki ne. A ni ban da Guruma da ban da Jamus ban da Arewata ni ban da Kudawa. Ni kana jin na ce na ali kowa naka, na ali mai Jamawa, na ali mai Kudawa, na ali mai Guruma da na ali kowa naka wanda ba ya so ya huta. In dai magana kawai kai dan wasan ka adalci.
Gaskiya ne.
Yanzu Fes harkon a yi man babbar kyauta wadda duniya za ta fara gani ga waƙa, ai ba kuɗi ya yi man.
Gaskiya ne.
In ya ji wannan hira ya san shi waye wanda ya ma wannan kyauta. To ina da ra'ayi, ya gane ina da wannan ra'ayi, ai kaga ba zai mun ba.
Gaskiya ne.
To haka kuma gurumaɗa, yanzu akwai gurumaɗan da ina da su manya ne. Idan sun gano ban san su, ai kaga ba za su kula ni ba.
Gaskiya ne.
Akwai jamawa yanzu jiya ma takaita mazance abin da ka sani, na je na waƙan Mamman Kano, an ka bani mata, an ka man bani mota. To sai in aka gano ni ra'ayi na waje ɗaya yake, a za ka ji wancan ya ce ai a shafan nan shi ba kuɗi ne ko ba are ne ko guru ma ɗin. A'a, ni duk duniya Musbahu a sana'a ta ban da ra'ayi. Idan ma ina da shi in na hito nan waje, amma da na shiga gidan wasa na tattare ra'ayina na aje.
Ka ajiye.
Gaskiya kawai abin da ya fito shi zan faɗa. Kuma kowa in ka ga ban san mutum, ko Jamus ko Gurumaɗa ko Kudu, ni gaskiya ina son mai kula da sana'ata, mai kulawa yanda na san mahimmancin ka yi ma kiɗa, ka yi zalle, ka yi wani waye, ka gane ko?
Na'am.
To in ka kula da ni zan kula da kai. Mai kula akwai yan dambe za ga mutum ya samu alheri sai ya mai da kai wai kai banza ne shi a wani abu. Dambe bai yiwa ba kiɗi.
Gaskiya ne.
Bai yiwa. Yanzu ga dambe na ana yi wanda ƙarshe kila sai mun kai ƙara ƙungiyarmu ta Najeriya wurin shugabansu, menene musamman ko shi sarkin ciyaman ɗan Liti kenan, haka ne? Ga Ahmed Tambuwal, ga Faruku. Yanzu dambe na ƙwarai a ce dambe babu kiɗa, wallahi da shi da kokuwa har gara kokuwa da shi. Yanzu ka san ana shirye-shiryen za a je wani dambe Abuja, Musbahu?
Eh, na sani dai ana faɗa kuma an gaya mun ana taron Lahadi ana sa ran za ta tafi insha Allah.
Ni wannan magana sai mita da ɗan Liti, don gwargwado ɗan Liti ko mutum yana so ko ba so yana ba da gudunmawa fiye da yadda mutum ke tunani ga wannan harka. To shi za mu fara kai ƙara wurin shi. Zan kira Labaran, tunda duk duniya yanzu dai a wannan sabga an ka ce a shafa sai ka ce Labaran.
Gaskiya.
Ko ba ka so ko ba ka so, ka cire so ga zuciya.
Eh, gaskiya ne.
In ka ce a shafa ka ce Galadiman mawaƙan dambe.
Gaskiya ne.
Labaran. To zan kira shi. Baba Dan Moyi kaga girma na ta kama shi.
Baba, gaskiya ne.
Haka Alhaji Auta. To zan kira shi, in kira Mamuda, in kira Alhaji Auta. Mu dai kenan yanzu wanda zaka wa'annan yawa, wa'annan duk kannena ne, duk ga wai Sufiyano Robson wane duk ina iya.
Za a ce Duk kawo kirce su.
Yawa.
Misali, na'am.
Tukur, tunda kaga yanzu Tukur ɗin ma Bube, Baba Bube sai ya tafi gida ya zaman shi ya manta sai wani lokaci.
Zai dawo.
Yawa.
Gaskiya ne.
To za mu tattauna irin wannan magana, ina dambe ba kiɗi.
Gaskiya.
Kuma ni na yi ganin lahin shugabanninmu yanzu kama Kano, in aka ce ɗan Liti muna so ciyaman a matsayinka na sarkin a ƙungiyar dambe, muna so za ka ba mu 'yan dambe kaza, za a je dambe wuri kaza. Sai ciyaman ya ce ah to makaɗa fa.
Gaskiya ne.
Musbahu ko?
Haka ne.
Makaɗawa. To wannan dambe zai haɗa Katsina, zai haɗa Sokoto, zai haɗa Kano, zai haɗa Kaduna, zai haɗa ina. Sai a ga a kila bai yiwuwa a ce duk makaɗan nan an tafi da su. A matsayinmu, duk da ake ganin ba mu da haɗin kai, muna da haɗin kai. A matsayinmu sai a kira Baba Dan Moyi, sai a ce Alhaji Dan Moyi ko Alhaji Auta, ka shirya za mu tai da kai wuri kaza dambe kwana kaza, ga kuma abin da za a baka.
Yawwa.
Banda kuɗin abincinka. Alhamdulillahi, idan wani tenuwa ya kama, tunda ba bari za a yi ba, za ko mu ɗauki Ashafa, ko za mu ɗauki Labaran, ko za mu ɗauki Mamu da Kano ma.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Kaga mu ma mun gano cewa suna son su an so mana inci.
Gaskiya ne, gaskiya.
Haka ne? To amma babu wannan, sai mu ga lahin shugabanninmu ne, kuma ni na ya ɗora lahin gare su, ko ba gaskiya ba?
Amma a shafa, tunda dai wannan wasa da ake faɗa misali za a yi, kuma an san dole dan ba sai da kiɗi.
Za mu iya zira ido mu ga cewa dole tunda tafiyar bata kama ba, misali za mu ga cewa yaya za a yi aje a idan ba kiɗa. Mu dai a dai tarihi dai ba mu gani ba, sai dai in ba ko don ban ƙauye ne ana samu masu kalan kalan wanda suna yi ana gani a wannan lokaci. Amma kuma za mu yi ƙoƙari dai mu zira ido mu bibi wani abu mu gani ya abin yake, wanda za a je a buga wannan wasa a garin Abuja in Allah ya kai mu, wanda ake ta faɗa za a yi wannan conference a garin Abuja. To a shafa misali mu dawo baya kamar maganar ka wanda ka yi, mu ɗauki mutum uku a shafa, mu tafi ɓangaren Gurmaɗa mu ɗau mutum ɗaya, mu ɗau ɓangaren kudu mu ɗau mutum ɗaya, mu ɗau ɓangaren arewa mu ɗau mutum ɗaya. Misali a ɓangaren arewa za mu ɗauki Ali Kanin Bello, a ɓangaren Gurmaɗa za mu ɗauki Dogo Mai Takwasara, mu dawo ɓangaren kudu misali tunda shi Abdulrazak Ebola ya ritaya yanzu sai mu ce a ɓangaren mu ɗauki Rabe Bagon Ebola. To a shafa za mu ga in ya ɗauko kiɗa a cikin kamar mutane guda uku nan, a shafa mun in ka ɗau kiɗa gabaki ɗaya dai kai kalangu dai ba a cewa komai, kowanne kalangu a shafa ya fi jin daɗi a wannan kiɗi da yake yi.
Mazuwa aini duk in ka kula da kiɗa na, duk kiɗin da aka ɗauko ɗan damba mai alheri, to za ka ga ina yin kamar in kashe kaina. Ali Kanin Bello bai iya samun kuɗi ya hana ni. Rabe bai iya samun kuɗi ya hana ni. Dogo Mai Takwasara, yanzu shi Dogo shi kaɗai na samu ɗan damban da ya taɓa cin mota. A akwai Ali Kanin Bello ya ci mota, ya zo ya ce man a shafa ga naka kuɗin.
Naka kasan.
Eh, nawa kaso. Ya samu yarana ya ba su nasu kaso. To ya za a yi a ce in na ɗauko kiɗan Dogo Mai Takwasara ba zan yi kamar kashe kaina ba? Ko ya za a ce in na ɗauko kiɗan Ali Kanin Bello ba zan yi kamar kashe kaina ba? Rabe bai ci gaba na ba, in bai bani ba wannan ba wani abu ne ba. Amma shi Rabe kusan in ce ma da amana, Rabe sai ya zama yaro na. Na yi lokaci da Dogon Auta, Ebola da ya taso, Ebola ya ganna haka tare da yaya ne. Dogon Auta zai buga dambe ya dawo ɗaki na ya zazzage kuɗi ya ce man ga suna a shirya a kasa yaranka kaza, kai ka ɗauki kaza. Ka gane? To shi yasa amma za a ga duk da haka nan Rabe ko shi muna tare da shi. Rabe na son ya matsi wage na, ni kuma ina so nai, ina son Mai Takwasara, ina son Alik. Yan damben mu ni ba ni da wanda ban so, ni wasu wanda bai mun.
Gaskiya ne.
Ni dai in dai ba ka samu ka kula da ni kamar wanda na san muhimmancin sana'a ka yi kiɗi in waye in zufa in waye, ka tashi ka samu ka ce man sai an jima ko kuma ina zuwa sarki, a to ni ban son ka komi tashan ka ko kuma duk tashan ka in na tashi duk tambayar ka, duk tambayar ka, wallahi Musbahu, duk tambayar dan dambe ni na yi ka tambaya.
Gaskiya ne.
Saboda na san haɗa za cikin minti 3 in mai da gaya da hushi.
Gaskiya ne.
Bahaushe ya ce akan rama gaya ba a rama gaya da hushi. To in kai ma irin wannan abin na ɓace a cikin minti 3 ka taka dan ba na san me zan yi ni kuma a rama gaya da hushi.
Gaskiya ne.
Amma ban yi saboda kila wancan mai gidana ne da kai da ni da kai dan kallo dan dambe mai gidanmu guda, in ni zai bai ji daɗi ba.
Gaskiya ne.
Ba kuma yin wa dan dambe wani abu don a kashe ka. In ka ga wannan abu ya shiga tsakanin dan dambe, wani abu ka yi min daban na cin mutunci, kuma ba zan taɓa ma fage na ba sai ka tafi ka bar gari.
Gaskiya ne. A shafa kana da masoya a faɗin duniya da wajen gari da ƙasa da maƙotanmu Najeriya a kowane lokaci. A shafa a ƙarshe me zai ce wa al'umma masoyansa?
To alhamdulillahi, a masoya na a Jamawa, Gurumaɗa, Kudawa, koyaushe ni dai ina nan tare da ku. Koyaushe ina nan tare da ku. Ni kamar yadda nake gaya maka Musbahu, Kudawa nawa ne, Gurumaɗa nawa ne, Arewatawa nawa ne, amma kuma wanda ba ya so ya huta.
Gaskiya ne.
Ni na ali kowa naka, wanda ba ya so ya huta. Yawa in ka ce ba ka so na, za ga cikin gidanka kila ɗan ka so na yake.
Ya san ka. Gaskiya ne.
To kaga sai me?
Shi kenan.
Yawa to har yanzu ala kulli halin ina ma kowa fatan alheri, kuma 100% Goyon baya da taimako, gudunmawa, wani ya kira ka. Akwai wanda ko sani ne har yanzu, akwai wanda ko sani ne bai ba a ido.
To Ashafan Duniya, a gurguje muna so ka karanto mana lamba ka. Wasu suna da suna waje ma suna so su samu lamba Ashafa dan su yi magana da shi. Wani zuban a lokacin zaka ji ana ta lalabanta Ashafa. Muna so karanto mana lamba ka.
Namba ta 0 0 33 83 60 88.
0 0 33 83 60 88.
0 0 33 83 60 88.
0 0 33 83 60 88.
Ina ma kowa fatan alheri.
To masu kallon mu dai a yanzu ne kuka ji mu da wato a Ashafan Kiɗi Ɗan Bube. Kun ji yadda muka tattauna da shi a wannan lokaci, kuma ku jira mu, ba wai shi kenan ban Allah soya da muna nan a nan da wani lokaci in Allah ya so da za ku ƙara jin mu da Ashafa a wannan lokaci. Kun ji yadda ya yi wa masu mutanensa, masoyansa wanda suke waje da wanda suke gida, kowa nasa ne. Ya ce shi na Ali kowa nasa ne, yawa wanda daban da gefe kowa nasa ne, wanda baya so ya zauna. To Ashafa, mun gode.
Ya ka kai.
Tsaro je suna gudu.
To.
Ɗan da Musa.
Allah ba mu lahiya zaki.
Abincin da za mu ci.
Ya Allah ba mu lahiya zaki.
Abincin da za mu ci. Tsaro je suna gudu. Ɗan da Musa. Tsaro je suna gudu.
Da kai nike ƙaryan bugun ƙarowa.
Waja ka ya bare.
Da kai nike ƙaryan bugun ƙarowa.
Kowa ja ka ya bare. Tsaro je suna gudu. Ɗan da Musa.
Ko dai mai abun bugun rinji.
Waja ka ya bare.
Ko mai abun bugu zaki.
Waja ka ya bare.
Kai suka sha ku suna naɗi a ware hannu ana gudu wanda razaka a wanda
Waja ka ya bare.
Ya bari.
Tsaro je suna gudu. Ɗan da Musa.
Kore mazaje uba wada.
Mai ba da ka ya bare.
Aba yan Aisha arangama tare da Musa ga kare. Na san gudu aka yi kowa sha bakin buguci.
Na san waduwa ya kai. Tsaro je suna gudu.
Abokin tafiyar Sama'ila.
Ɗan da Musa.
Ko mai abun bugun
Kowa ja ka ya bare.
Ko maganin mara kai.
Kowa ja.